Dalilin da yasa aka daina haska fim ɗin Labari Na, waton an samu saɓani ne da jaruman, ma'ana an yi faɗa da su, shi yasa su kuma suka fita daga fim ɗin. Dalilin hakan ne yasa aka daina haska fim ɗin Labari Na. Mahmud ne ya fara fita a fim ɗin Labari Na sakamakon an samu saɓanin fahimta da shi, shi yasa shi kuma hakan ya sa shi fita daga fim ɗin Labari Na. Shi yasa aka nuna muku cewa ya mutu. Dalilin da yasa aka nuna cewa ya mutu kenan, saboda an samu saɓanin da shi ya fita daga fim ɗin ne, shi yasa aka kashe shi a fim ɗin. To ita kuma Sumayya fa? Ita kuma Sumayya, wato Nafisa Abdullahi, ta fita daga fim ɗin Labari Na ne sakamakon ta samu saɓani da ita da wanda yake shirya fim ɗin, wato Aminu Sera. Nafisa Abdullahi da tana yawan tafiye-tafiye har da ma ƙasashen waje. Wata rana sai an je fim ɗin Labari Na, an je location, ana ta jiranta, a ta jiranta, ba za ta zo ba. Dalilin da yasa kenan Aminu Sera shi kuma ya fusata har suka samu saɓani da ita. Shi yasa ita kuma ita ma ta fusata, daga nan ta fita daga fim ɗin Labari Na. Dalilin kenan. Idan ba ku manta ba dai, daga ƙarshe Nafisa Abdullahi, wanda ta fito Sumayya a fim ɗin Labari Na, an nuna cewa an yi garkuwa da ita, wanda har an kai kuɗin fansa amma ba a samu nasarar fito da ita ba. To me yasa haka? Menene dalilin haka? Dalilin shine Nafisa Abdullahi ta riga ta fita daga fim ɗin Labari Na, shi yasa aka nuna cewa an yi garkuwa da ita, kuma an yi ba a karɓo ta ba daga hannun waɗannan masu garkuwa da mutanen. Daga ƙarshe da aka samu nasarar karɓo ta daga hannun masu garkuwa da mutane, sai aka nuna cewa an tada bom a gurin, fuskanta ya ƙone, sai an kai ta ƙasan waje an canza mata fuska. Wannan ana yi ne kawai saboda masu kallo su ci gaba da kallon fim ɗin Labari Na, sakamakon an kashe kuɗi a fim ɗin Labari Na. To idan aka dakata daga inda Sumayya ta fita a fim ɗin, kuɗin da aka kashe a fim ɗin Labari Na ba zai fito ba. Shi yasa aka ci gaba da jan hankalin masu kallo, ana ta jan hankalin masu kallo, aka ce an yi garkuwa da Sumayya, kuma ana ta yin episode episode, amma an kasa kuɓutar da Sumayya daga hannun masu garkuwa da mutane. To wannan shine dalilin. Shi ma Naziru Sarkin Waƙa ya fita daga fim ɗin Labari Na ne sakamakon ya ce baya yin fim, iya harkan waƙa kawai yake yi. To fim na bashi wahala, shi yasa baya yi. Dalilin da ya sa ma ya wannan fim ɗin, saboda fim ɗin yayan shi ne, yayan shi ke haska fim ɗin, wato Aminu Sera. Dalilin da ya sa ya fim ɗin kenan. Amma shi ma daga baya ya zo ya fita a fim ɗin sakamakon bai da lokacin yin wasu abubuwa nashi na kanshi, kullum lokacin shi na ga wannan fim ɗin mai suna Labari Na, shi yasa ya fita a wannan fim ɗin. An samu matsala da Sumayya a fim ɗin Labari Na, shi yasa ta fita daga fim ɗin Labari Na. An samu matsala da Mahmud a fim ɗin Labari Na, shi yasa ya fita daga fim ɗin Labari Na. Kuma fim ɗin Labari Na ya mutu ne sakamakon mutane biyun nan an daina nuna su daga fim ɗin Labari Na, saboda Mahmud da Sumayya su ne idan fim ɗin Labari Na, idan ba su babu fim ɗin Labari Na. Naziru Sarkin Waƙa shi ma ya fita daga fim ɗin Labari Na ne sakamakon yana shan wahala da fim ɗin, ya fi sabawa da harkan waƙan shi, shi yasa ya fita daga fim ɗin Labari Na. Amma su kuma duk sauran jaruman da suke fim ɗin Labari Na ba a samu matsala da su ba. Kawai an daina haska fim ɗin Labari Na ne saboda Sumayya an samu matsala da ita, Mahmud ma an samu matsala da shi, ba a haska su, ba a nuna su, shi yasa aka daina haska fim ɗin Labari Na.